Jama'a, assalamu alaikum. To, a madadina na Kantoma ƙaramar hukumar Rogo, sunana Basiru Magaji. A yau 26 ga watan August a 2024 muke kaddamar da aikin 5 kilomita a madadin mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. A yau cikin yadda Allah muke kaddamar da wannan aiki, wanda wannan kamfani da aka ba wannan kwangila mai suna Sojet za su kaddamar ko za su fara wannan aiki cikin yardar Allah. To, kamar yadda muka tattauna da su, mun ja kunnen su ƙwarai da gaske cewar sai da aka tantance su, aka tabbatar da ingancin aikinsu, sannan aka ba su aiki. Mu kuma a matsayinmu na wakilan al'umma ba za mu zauna mu zura ido mu ga an yi aiki ba mai inganci ba. Wannan haƙƙi ne akan mu, dole za mu tsaya mu tabbatar cewar aiki mai inganci aka yi. Mun tattauna da su, sun kuma ɗauka mana wani alƙawari, kuma sun tabbatar mana cewar in Allah ya da nan ba da daɗewa ba, cikin ƙanƙanan lokaci za su gama wannan aiki. Saboda haka daga lokaci zuwa lokaci za mu ci gaba da bibiya mu tabbatar da cewar wannan aiki bai tsaya ba cikin yardar Allah. Daga yadda aka fara shi a yau har zuwa lokacin da za a gama shi, sai mun tabbatar cewar an gama aikin akan lokaci kuma an yi ba mu duk irin ingancin da muke buƙata. Roƙon da muke yi ga al'umma na ƙaramar hukumar Rogo baki ɗaya, ya haɗin kai, a ba shi haɗin kai dukkan abubuwan da suke buƙata wanda zai kyautata aikin su kuma ya inganta aikin, a tabbatar cewar an ba su haɗin kai kuma an samar da shi cikin yardar Allah. Da wannan muke godiya da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da wannan ayyukan alheri da ya mana a wannan ƙaramar hukumar ta Rogo. Kamar yadda kuka sani, baya ga wannan aiki, a yanzu ma ana aiwatar da aikin hanya da ya tashi daga Fulatin zuwa Zarewa.
Allah ya saka da alkhairi.
Aikin hanya daga Fulatin daga Zarewa zuwa Ɗan Guzuri, sauran ayyuka kala-kala wanda mu ma a matakin local government kowa ya sani. Mu ma muna ta yin iyakacin abin da za mu yi da gudunmuwar da girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ke ba mu. A yanzu ɗin nan ana aikin gyaran gada a Gwaggon, wanda mai girma spika da sauran jagorori aka gyara tabbatar cewar za a fitar da mutanen da cikin wannan halin suke ciki. Muna ayyuka na gyaran borehole, wanda a yanzu ɗin nan kusan mun gyara borehole za ta kai kusan 40 a faɗin ƙaramar hukumar Rogo. Wanda ana jigila da gyara su. Muna aikin makarantu, wanda a yanzu ɗin nan muna ƙarasa ginin makarantar secondary school a Abedi. Muna kuma ƙarasa ginin makarantar secondary school a Gwangwan da sauran ayyuka kala-kala ne daga sunan. Kowa ya gani a ƙaramar hukumar Rogo mun aiwatar da ayyuka wanda aka yi wa mutane 200 aikin ido kyauta. Muka ɗauke su daga nan Rogo kuma muka kai su ciki da Allah.
Ku shaida ne.
Mun gyara motoci na jami'an tsaro, wanda a yau ɗin nan akalla motoci guda uku, duk da tsofaffi ne, amma mun tabbatar sababbin motoci ne, saboda dukkan abubuwan da motocin da suke buƙata, daga kan inji zuwa kan tayoyi zuwa kan a faɗin ƙaramar hukumar Rogo baki ɗaya. Da wannan muke gode wa Allah, kuma muke gode wa al'ummar Rogo baki ɗaya da irin haɗin kan da suke ba mu. Wannan haɗin kai muna jin daɗin sa ƙwarai da gaske, yana kuma taimaka mana ƙwarai da gaske wajen ganin cewar duk abubuwan da muka tasa a gaban mun samar da su cikin yardar Allah. Allah ya saka kowa da alheri. Yadda muka zo gurin nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Bismillah.
Da ne matasa idan da yana buƙatar wanda za su taya su aiki ya magana.
Alaikum salam.
Yawwa, inda aiki a area ta ne.
Manyan manyan baki da suke wajen nan, ne muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum. Wannan sunana Injiniya Muktar daga Sojan Nigeria Limited. Insha Allah, kamar yadda shugaban karamar hukumar kaddamar da aikin nan yau, Allah ya yarda aikin nan ba zai tsaya ba. Insha Allah. Kuma za mu tsaya mu aiki yadda ya dace. Allah ya yarda. Insha Allah, duk abin da ya dace za mu yi a wurin nan, Allah ya yarda. Muna godiya.
Kara ma lafiya, injiniya.